Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mutanen Mrs. Zemun Home, barka da wannan lokaci. Idan yau ka fara tara, ka danna mana subscribe, ka kuma danna ƙararrawa domin samun alamar sanarwa daga zarar mun ɗora. A yau ma za mu ci gaba da kawo muku ƙayataccen labarin nan naku mai suna Mai Gadon Zinari, wanda shahararriyar marubuciyar nan Mom Hanif ta rubuta. Kashi na 7. Umma tana laɓe tana jin dukkanin abin da su Abba suka tattauna. Domin kuwa akan idonta Abba ya fito daga ɗakin shi ya nufi ɗakin mama. Daga wanka ta fito, amma madadin ta zauna ta shirya, sai kawai ta zari hijabi ta fito ta laɓe domin ta ji abin da za su ci. Da farko ranta ya ɓaci da ta ji yana ba wa mama haƙuri, amma daga bisani sai ranta ya fari da ta ji mama ta ce ta haƙura da girki baki ɗaya. Abin da ya fi ma baƙanta mata rai shine da Abba ya ce bai yarda ba, dole mama ta karɓi girki yau. Tana jin Abba zai fito, ta yi saurin saɗaɗawa ta shige hanyar ɗakinta, zuciyarta na lugude kamar ana daka. Sai da ya fita sannan mama ta shiga ɗakin Yakumbo take faɗa mata yadda suka yi da Abba. Murmushi Yakumba ta yi tana gode wa Allah da ɗan nata ya fara gane gaskiya. Sai wajejen ƙarfe 9 na dare sannan Abba ya shigo gidan shi da Alhaji Ƙarami da jakar Abba ta kasuwa a hannunsa. Da sauri Bilkisu ta tashi daga matsawa Yakumba ƙafa da take yi, ta karɓi jakar Alhaji Ƙarami ta ce, "Abba, sannu da zuwa." Fuska babu yabo babu fallasa ya ce, "Yauwa Bilkisu." Ba ƙaramin jin daɗi ta yi ba da ya amsa mata, duk da ba yadda ya saba ba ne can baya, amma hakan ma ita ya yi mata daɗi, don da ya daina kula ta. Gwara a ce ko marinta ne kullum ya dinga yi in dai zai tanka mata. A kusa da Yakumba ya zauna yana sauke numfashin gajiya ya ce, "Barka da dare Yakumbu na." Ɗan murmushi Yakumba ta yi haɗi da kama kunnensa ta ce, "Ɗan nima jimammi kawai. Sannu da zuwa." Kamar ƙaramin yaro ya make kafaɗa tare da zamewa ya kwanta a kan cinyarta yana furta kalmar ya gaji. Shafa kansa Yakumba ta shiga yi tana yi masa sannu da zuwa. Sannan ta karɓi ruwan da Bilkisu ta kawo masa ta miƙa masa ta ce, "To tashi ka sha ruwa." Tashi Abba ya karɓi ruwan ya shanye. Sannan ya kalli Yakumban yana mamakin yadda fushinta ya sauka lokaci guda. Shi kuwa abin da bai sani ba, daman Yakumba tana yin fushi da fushin wasu ne, amma tunda waɗanda ya yi wa laifin sun sako, shi kenan ita ma ta sauko. Murmushi Abba ya saki yana leƙa fuskarta ya ce, "Babata, kin daina fushin da ni ne?" Ɗaka masa duka ta yi a baya ta ce, "Ɗan nema, za ka tashi ka je ka huta ko kuwa na yi ta jibgarka?" Abba na dariya ya tashi ya fice, ya nufi ɗakinsa da ke tashin ƙamshin turaren wuta. Da mama ya ci karo tana ɗan murza kwalliyarta kaɗan ba mai yawa ba, tana sakar masa murmushi. Da sauri ya rungume a bar shi. Ni kuma na ja musu ƙofa na fice, na ce kwaso labarin ya isa haka a bar wa safiya. Bayan sati 2, tun da Gali ya zo ya kai Bilkisu gidan Amina, bai ƙara dawowa wajenta ba. Gashi duk sanda ta gwada kiran layinsa baya ɗagawa, daga ƙarshe ma sai ya zamana idan ta kira baya shiga. Yanzu ma kamar koyaushe wayar take kira, amma shiru bata shiga ba. Wayar tata ta wullar akan kujerar da take zaune, hawaye na saukowa akan kuncinta. Hawaye na saukowa akan kuncinta. Tana wannan halin sai wayar tata ta yi ƙara alamar ana kiranta. Da sauri ta rami wayar don ta ga ko Gali ne ya kira. Tana duba wayar sai ta ga lambobin kamfani ne suke kiranta. Ta ƙara wullar da wayar ta saka kuka har da ƙyaƙyatawa. Da sauri Rashida ta dafa ta ta ce, "Haba bestie, don Allah ki yi haƙuri. Wani hanin ga Allah fa baiwa ne." Ɗago fuska Bilkisu ta yi wata ta yi kace-kace da hawaye ta ce, "Shi kenan shi ma ya kubce mana Rashida." Sai ta ɗora hannu a ka ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me yake faruwa da rayuwata ne? Me yasa duk wanda ya zo wajena da maganar aure yake zancen yake wargatsewa? Wai yaushe mijina zai zo ne?" Kafaɗarta Rashida ta shiga shafawa alamar rarrashi tana cewa, Yana nan tafe Zinariya, mijinki zai zo da yardar Allah. Yaushe? Bilkisu ta faɗa da alamar gajiyawa a kalaman nata. Nan ba da daɗewa ba, Rashida ta faɗa tana kanne mata idanu. Hannun Bilkisu ta saka tare da cire hannun Rashida daga jikinta ta ce, Na gaji da zai zo zai zo. Duk wanda ya zo sai na yi tunanin shi ne wanda aka ce zai zo ɗin, amma daga ƙarshe sai in ga ba shi ba ne. Yanzu don Allah shi kenan shi ma Gali ya suɓuce min? Da sassanyen kalami Rashida ta ce, Bai suɓuce miki ba Zinariya. Gali zai dawo gare ki. Da sauri Bilkisu ta ce, Wallahi idan Gali ya suɓuce min guduwa zan yi na shiga duniya Rashida. Na gaji da ƙyamata da mutane suke yi da yi min mummunar kallo. Gashi Abba kuma tsanata zai yi. Rashida a kan suɓucewar Gali. Sai kuma ta tashi ta zari jakarta da mayafinta ta ce, Zuwa zan yi in yi cigiyar Gali Rashida. Ni ma na gaji da zama babu auren nan. Ina son auren nan Rashida, amma mutane ba sa ganewa. Kowa gani yake yi ni ce ba na son yi. Da sauri Rashida ta tare ta ta ce, Menene haka wai? Don Allah ki nutsu. Wai mata nawa ne waɗanda suka girme ki a ƙasa har yanzu ba su yi auren ba? Wallahi waɗansu ma sun haife ki, amma ko auren fari ba su yi ba. Ki shiga taitayinki mana Bilkisu. Cewa Bilkisu ta yi ta ce, Ki rabu da ni Rashida, ni ban gani ba, kaf dangina babu kamata a 'yan mata. Kaf ƙawayena da 'yan uwana sa'annina suna gidan mazajensu. Sai ni ce ban yi aure ba, me na yi? Kar fa ki manta shekaruna ɗaiɗai har 35. Washin sai na tsofe a gida ne? A'a wallahi ba zai yiwu ba. Zuwa zan yi in nemo Gali. Ina ganin sa a yau a ɗaura mana aure. Ni dai ya aure ni ko da a ƙauye ne ya ajiye ni. Don ban san idanun da zan kalli mama na sanar da mata da Gali ya suɓuce min ba. Duk yadda Rashida ta san za ta rarrashi Bilkisu ta yi, amma abin ya ci tura. Haka Rashida na ji na gani Bilkisu ta fita daga gidanta tana kuka, don babu yadda za ta yi. Haka ya sa ta bar ta ta tafi ta raka ta da addu'a. Bilkisu na tafi tana kuka har ta kai bakin titi. Da ƙyar ta samu abin hawa ta hau suka fara tafiya. Sai da mai mashin ɗin ya ga bata sanar da shi inda za ta je ba, gashi ya fara tafiya, shi yasa ya juyo ya kalle ta ya ce, Hajiya ina za mu nufa? Bata san unguwar su Gali dan ba, dan bai taɓa gaya mata ba. Idan ma ya gaya mata to ta manta, don ita yanzu ƙwaƙwalwarta a tushe take. Hakan ya sa kawai ta ce ya kai ta unguwarsu. A ranta ta ce ta ma fasa zuwa neman Galin, don ta yanke wa kanta hukuncin tattara kayanta kawai za ta yi cikin dare ta suɗaɗe ta fice daga gidan, don wallahi duniya za ta shiga. Ko da ya kawo ta gida, sauka ta yi a bakin layin nasu, ta ba shi kuɗinsa, ya ja mashin ɗinsa ya ƙara gaba. Da ƙafa ta fara shiga layin nasu, tana jin gajiya tana sakko mata, kanta ciwo yake mata. Hakan ya sa ta nemi waje ta huta kafin ta ƙarasa. Wani yaro ta gani a gabanta yana taunar cingam, gashi ya tsatsare ta da ido yana kallonta. Har za ta wuce ta ji ya ce, Wajenki na zo fa Bilki. Cikin tashin hankali take ganin yaron wanda a haihuwar awaki ma tsaf za ta haife shi. Ubanka zan yi maka da ka zo wajen nawa? Wata dariya ya saki ta shaƙiyai ya ce, Zance na zo mu yi mana. Daga nan kuma in mun daidaita sai mu je ki bani abin da kike ba wa sauran. Wani irin jiri-jiri ta ji yana neman kayar da ita. Ga wani hazo da ta fara gani a cikin idanunta. Taga-taga ta yi za ta kife, sai ta kwaso jarumta tare da ɗaga hannu ta zabga masa mari tana nuna shi da yatsa. Muryarta na rawa ta ce, Hamza. Sai ta fashe da kuka ta ce, Ni kake jifa da irin waɗannan munayen kalaman? Allah ya isa tsakanina da kai Hamza. Da sauri wani matashi ya ƙaraso inda suke yana salati tare da riƙe hannun Hamza wanda ya ɗaga hannu zai rama marin da Bilkisu ta yi masa. Turje-turje Hamza ya fara yi har da zabure-zabure yana cewa, Wallahi sai na rama marin da ta yi min, na rantse da Allah sai na rama. Dan kawai na ce ina son ta sai ta mare ni. Cikin fushi matashin ya saki Hamza yana cewa, To rama dan uwarka, wallahi kana kuma ɗaga hannun nan ina sare maka shi. Za ka san kai ƙaramin mara kunya ne. Dan ubanki Bilkisu sa'ar ka ce da za ka ce kana son ta? Da sauri Hamza ya ce, To tana da wanda ya fi ni ne?
Mazan aure ne da ita? Ba kamata yayi a ce ta ji daɗi tsofe-tsofe da ita matashi kamata yana son ta ba? Ƙafa wannan matashin ya kai zai buga masa. Ya kwasa da gudu da haki ya shiga gida yana mayar da numfashi. Kallon babar shi ya yi ta ce, "Kai kuma wannan gudun da kake zubawa haka sai ka ce wanda aka biyo?" Haki ya sauke ya ce, "Wai kawai da na ce ina son Bilkisu a gidan su Alhaji Ƙarami shine Zailani ya biyo ni zai dake ni bayan ita sharara mun marin da ta yi." A sakalce babar Hamza ke kallonsa ta ce, "Amma ko kai dai an yi yaron banza yaron wofi. Yanzu banda rashin kunya da rashin ta ido Bilkisun za ka kalla ka ce kana so? To bari ka ji don ubanka. Bilkisun da kake gani haka ta ci fitsarinka da kashinka. A bayanta take goya ka ta ɗauke ka da hannunta. Shi ne za ka ce kana son ta? Lalle ka zubar min da mutunci Hamza. Ai dole na shiga gida na ba wa mamanta haƙuri da ita kanta Bilkin." A can kuwa kuka Bilkisu ke rabzawa tana tunanin wulaƙantar tata har ta kai haka. Har ta kai a ce Hamza yaro ƙarami ya ce yana son ta. Yaron da ita take taya uwarsa zaman ɗaki, kuma ba Hamzan ne ɗanta na farko ba. Akwai yayyinsa mata har guda biyu, duk an yi musu aure, amma a ce shi ne yanzu ya ce yana son ta saboda tsabar wulaƙanci. Kasa daurewa baƙin cikin nan ta yi, kawai sai ta zauna a kan dandamalin gidansu tana mayar da numfashi tare da haƙi akai-akai da sauƙewar numfashi kamar mai asma. Haƙuri Zailani ya yi ta ba wa Bilkisu har Allah ya sa ta samu sassauci a cikin zuciyarta. Ta tashi ta shiga gida, amma har lokacin ba ta daina kukan ba. Tana shiga ta ga ƙanwarta Azima 'yar gidan Umma zaune tana gyaran salad. Da sauri Azima ta tashi ta nufi Bilkisu wacce ta shigo tana kuka, ga takalma da mayafi a hannu. Har ta kai hannu za ta karɓi jakar tana cewa, "Ya Bilkisu lafiya, me kuma ya faru?" Sai Umma ta fito daga ɗaki da sauri tana cewa, "A hirɗinki da taɓa ta, kar ki sake ki taɓa ta, a ƙulla miki wani sharri. Ƙila ma a ce kin sace mata kuɗi daga karɓar jaka, don haka ki wuce ki bani waje." Ba domin ran Azima ya so ba, ta zumburo baki tare da ɗaukar ɗanta da ke kuka ta shige ɗaki tana waiwayen Bilkisu wacce ta shige ta nufi ɗakin Yakumba kai tsaye. Wasa-wasa yau kimanin kwanaki 30 kenan rabon Bilkisu da ganin Gali, ko da a mafarki ne. Ta yi wayar, ta yi text ɗin, ta yi binciken, amma a banza. Allah bai sa ta same shi ba. Kullum a cikin damuwar yadda rayuwarta za ta ci gaba da kasancewa take. Babban abin da ke damunta ma shi ne yadda Abba ya yi wani irin shakulatin ɓangaro da lamuranta a cikin gidan. Duk da ba faɗa yake yi mata da ba kuma rashin kulawa ba, sai abin ya fi damunta fiye da da. A da ta saba Abban yana nuna mata fushinsa da kuma rashin son ganinta a gidan ba tare da aure ba. Amma yanzu abin da yake damunta ya daina yi mata faɗa, haka kuma ya daina yi mata magana akan rashin aurenta. Babbar damuwar ma bata san abin da yake ƙullawa a ransa ba. Duk da cewar mahaifinta ne kuma tana da yaƙinin ba zai cutar da ita ba, amma shirunsa yana saka ta a cikin damuwa. Daɗin daɗawa yadda mugayen mafarkanta a kansa ke daɗa ƙaruwa, sai hakan yake daɗa ba ta tsoro. Yau ma kamar koyaushe bayan Abba da kuma Alhaji Ƙarami sun dawo daga kasuwa, haka suka zauna da Bilkisu yana yi mata nasiha kamar yadda ya saba. Ki kwantar da hankalinki ya Bilkisu. Dukkan abin da Allah ya tsara wa ɗan adam shi ne yake faruwa da shi. Rashin aure ba ɓatanci ba ne, rashin zuwan lokaci ne. Ki tura maganganun mutane na cewar ba ki yi aure ba da kuma masu yi miki munanan zarge-zarge. Kada ke dai ki ji tsoron Allah kawai ki kuma tsarkake zuciyarki. Ajiyar zuciya Bilkisu ta sauke ta ce, "Na gode sosai Alhaji Ƙarami da wannan tunatarwar taka wacce kake yi min a koda yaushe. Amma don Allah akwai taimako guda ɗaya da nake son ka yi min." Zama Alhaji Ƙarami ya yi ya gyara ya ce, "Ina jin ki ya Bilkisu, wani irin taimako kike so?" Hannunsa ta kamo tare da lanƙwasar da kai, hawaye na zubowa a fuskarta ta ce, "Ina so ne ka bincika min Gali, mu ga a yanayin da yake ciki. Kaga tun ranar da aka yi maganar ya turo iyayensa a yi maganar aurenmu, tun a ranar bai kuma zuwa ba. Kuma a yadda na san halin Gali, Ba zai daina zuwa haka wajena haka kurum ba. Shi ne nake so ka je ka bincike shi don Allah, ba don ni ba. Kamar Alhaji Ƙarami zai musa mata, sai kuma ya ji tausayin yayar tashi. Ko don yadda ya ga tana kuka sosai akan saurayi. Shi ba shi da yadda zai yi, amma wallahi da da gudu zai nemo wa ya Bilkisu mijin aure ko domin ta huta da maganar mutane. Damtsa hannunsa da ta yi ne ya fargar da shi, ya yi saurin cewa, zan je insha Allah ya Bilkisu. Aikin ce a ƙofar na isa yake ko? Daga masa kai tai tana murmushi, hawaye na sauka daga idanunta ta ce, eh Alhaji Ƙarami, a can yake, don Allah tashi ka je. Ɗan murmushi ya ce, haba ya Bilkisu, ai kya bari sai da safe ko? Wayar ta raruma ta ce, yanzu fa ƙarfe 8 na dare. Don girman Allah ka tashi ka je, dare bai tsala ba. Ko in zo in raka ka ne? Ya girgiza mata kai ya ce, haba dai, yanzu zan je in dawo insha Allahu. Har tsakar gida Bilkisu ta rako Alhaji Ƙarami tana yi masa a dawo lafiya. Tana jiyo Umma tana buga tsaki ta ce, an dai ji batur wallahi. Mace da aka sani da kunya da kawaici, amma wai ita ce yau take bikon saurayi, gaskiya kin bayar da mata Bilki. Kamar Bilkisu za ta tsaya ta mayar mata da martani, amma komai ta tuna sai ta girgiza kai ta yi hanyar ɗakin mama tana jin zafin Umma a ƙasar ranta. Lazumi ta tarar da mama tana yi, hakan ya sa ta fita ta nufi ɗakin Yakumbu, domin ta san mama ba za ta katse lazumin nan ba haka kurum, kuma idan ta ce za ta tsaya jiranta ta gama, sai ta kai awa da awanni ba ta gama ba, shi ya sa ta fita. Kallonta Yakumba ta yi tana taunar goro ta ce, ke kuma wannan fara'a ta meye mai gado? Ƙara washe baki Bilkisu ta yi ta ce, Alhaji Ƙarami ne ya tafi nemo min gali yanzun nan. Ke mai gado, yanzu duk gargaɗin da na miki bai shiga kunnenki ba, sai da kika kuma tayar da zancen galin nan? Tun da kika ga galin nan ya tafi to ba shi ne mijin naki ba. Cikin damuwa Bilkisu ta ce, to idan ba shi ba ne wane ne Yakumbo? Yana nan zuwa. Yakumban ta ba ta amsa tana dafa kafaɗarta. Kamar daga sama su Bilkisu suka ji Abba ya shigo cikin hayaniya yana kiran Bilkisu. Da sauri ta fito daga ɗakin Yakumba har tana hantsilawa. Gani Abba, fuska a ɗaure Abba ya ce, tashi ki je, ga can an zo ana son ganin ki. To, Bilkisu ta amsa, ta yayi wani hijabinta da yake kan igiya wanda ta wanke ɗazu ta fita. Tafa hannaye Umma ta yi ta ce, oh ni Karimatu, yau nake ganin lamari a cikin gidan nan. Kai, Allah dai ya kawo mana wanda zai kwashe ki koma huta Bilki. Babu wanda ya bi ta kanta har Abba. Ganin haka ya sa ta ja guntun tsaki ta shige ɗaki tana hararar mama ƙasa-ƙasa. Bilkisu na fita ta fara waige-waige don ita bata ga wanda yake son ganinta a wajen ba. Ɗan jan ƙafa ta kuma yi ta leƙa sai ta ji muryar mutumin da ke kan dandamalin gidansu ya ce, sannu Bilkisu, kin ganni nan. Juyowa Bilkisu ta yi tana ƙara kallon shi tun daga sama har ƙasa cikin mamaki. Sai kuma ta riƙe ƙafa ta ce, haɓa ta ce, Ɗan Liti mai shayi? Na'am, ya amsa yana wangala jajayen haƙoran shi. Ƙugu Bilkisu ta riƙe ta ce, lafiya kake nema na? Ya tashi tsaye yana ƙarasowa gab da ita. Ya ce, to daman babanki ne ya zo min da zancen son ya aurar da ki. Shi ne na ce masa ina son ki. Kuma sai ya duba ya ga na cancanta. Shi ne ya ce min in zo mu fahimci juna. Idan mun daidaita sai a yi auren. Wani irin tashin zuciya Bilkisu take yi, ga wani irin amai da ke ƙoƙarin taso mata. Kuma ba komai ne ya haddasa mata hakan ba, sai tsananin bugawa da hamami da tashin tsamin da hammatar ɗan Liti mai shayi take. Ji ta yi yawu yana gagarar ta haɗiya, kawai sai ta matsa ta ce, ka ga ɗan Liti, kar ma mu kai ta da nisa, ba na son ka, ba zan aure ka ba, don Allah je ka ka nemi wata. Kuma na rantse da Allah duk ranar da ka kuma zuwa wajena da sunan zance ka zo, wallahi sai na gurza maka rashin mutunci. Baki buɗe ɗan Liti yake kallon Bilkisu, sai can ya saka dariya ya ce, to ban da abinki, kina da wanda ya fi ni ne? Kin ga ni fa ba da wasa na zo ba, don na ƙudiri aniyar zan yi jihadi na taimaka miki, tun da gashi nan har tsufa ya fara cin maki, amma har yau kina ƙasa. Rasa bakin magana Bilkisu ta yi, Kawai sai ta ja wani dogon tsaki kamar harshenta zai tsinke. Ta fito ta tofar masa da yawu ta wuce gida. Tana shiga ta ga Abba tsaye a tsakar gida yana jiran shigowarta. Yana ganin ta shigo, shi kuma sai ya fice domin ganin Ɗanliti. Ita kuma gwiwa a sage ta shige ɗakin Yakumbo tana share hawayen da yake niyyar silalo mata.